Shi wannan tambayar su a cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya auri na Aisha, haka ne ba shakka. Ya ce kuma a wani shekaru ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure ta? Hadisi ne wanda aka rawaito na batun auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Nana Aisha, yadda ruwayoyin suke bayarwa cewa hadisin na Nana Aisha ne wanda take cewa tazawwaja ni nabiyyu sallallahu alaihi wasallama wa ana bintu sittin. A manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aure ta tana yar shekara 6. Ta ce wa bana biha wa hiya bintu tis'in, kuma ta tare gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana yar shekara 9. A wadda dama mun sani a sannan kuma wa mata an hako manzon Allah ya rasu ya bata wa hiya bintu 18, ma'ana tana yin shekara 18 Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu ya bata. Kun ga idan mun lissafa zaman shekara nawa ta yi a gidan? Shekara 9. Wannan shi ne. A nan wadda duk bai san rayuwar al'ummar mu ta baya ba, kuma da yanayin bi'an Larabawa, zai yi mamaki ƙwarai ya za a auri yarinya ta tafi gidan miji tana yin shekara 9. Abinda zai baka mamaki don ka gane su ma sun san tana kuruciya aka aure ta, har da kayan wasan ta aka tafi mata da shi. Eh, har da kayan wasa irin su kayan dada, an gane ai, irin su wani inda bebin roba a lokacin su bebin roba, wasu abubuwa ne na nauyin wasa da kasan ana tara wa yara na kayan wasa, da shi aka tabbata da shi. Mun gane ai, kai da kaga ka san dai an aure ta, an san cewa an aure ta da kuruciya. To amma wanda ya kuma san bi'an Larabawa, ma'ana society Larabawa da yanayinsu. Yanzu ga ka wannan Musa ne a gabana ko? Yanzu ka kai shekara nawa? Za ka kai 20. Ya ce ya kai shekara 20. To idan ka je cikin Larabawa ka ga ɗan shekara 20 kamar sa, an gane? Zai fi shi a girman jiki, zai fi shi cika ido. Kuma in ka je kai yanzu da kankantar nan taka kace wa Larabawan Saudi Arabia shekara ka 20, za su yi ƙarya ne, ba ka kai ba. Sosai. Akwai ɗaya daga cikin malamanmu a wanda ya yi karatu a Madina, ya ce lokacin da suka je, idan sun faɗi shekarunsu a Larabawa cewa suke ƙarya ne, ba su kai wannan shekarun ba. Ya ce saboda mai shekaru madadinmu, ya ce in ka gan shi fa, ya ce ba za ka haɗa mu da shi ba. Kuma na komo a nan ɗin, wanda yake samun abinci fiye da naka da nama fiye da naka, idan yana da gabar girma, ai kai da shi na ga sai ya saba ka a baya ya goye ka, ko ba haka bai? Mutum mai gaba ne kuma ya samu abinci, ai ba magana. Me yasa kuke ga mafi yawan hajiyoyi irin wanda suke zuwa wanki da wanke-wanke da aiki a Saudi Arabia da ƙasashen Laraba wannan, me yasa ciwon kansa yake yawan kama su? Sau da yawa za ka gansu ciwon kansa yana kama su, wasu kuma ciwon kafa. Tun ana maganin a Saudiya abin ya gagara, sai sun dawo gida Najeriya saboda zaman can ba zai yiwu ba. Kun san dalili? Yawan cin nama yakan kawo wa mutum ciwon kafa da gaɓaɓuwa. To bakar fata ya je ya samu naman nan, naman baya wahalar samuwa, nama da safe, nama da rana, nama da daddare, sai ta ci ka ga ya zuba wata teɓa ta mamaki. An gane ai? Ƙarshe wannan kitse da manyamar yawa sai ya dinga zama masa damuwa. To wannan kun ga Suna samun bambance-bambance da mu tun a baya. Dama Larabawa sun fi bakar fata kuɗi tun a baya. To don haka akwai wadatar abubuwa na rayuwa, shi yasa kuke ga girmansu yakan bambanta da namu. To don haka kun ga ba mamaki ba ma ba mamaki ba zai zama 'yar shekara 9 a wancan yankuna ba daidai take da 'yar shekara 9 a yankinka ba. To mu ma kuma a ƙasar nan ai mun sani sau da yawa Fulani suna aurar da yara 'yan mata 'yan shekara 12, ko suna aurar da 'yan shekara 12, shekara 13, Fulani suna aurar. Da ma wannan karka ce wai a zamanin fa zamanin manzan Allah dukka haka ake ba, ba duka haka ake ba. Dan manzan Allah bai aurar da Nana Fatima 'yar saban, malamai suka ce sai da ta kai shekara 17, wasu sun ce da ta kai shekara 18. Karka ce wai duka haka ake yi. Mun gane wannan shine. Don haka tsari ne na Allah subhanahu wa ta'ala wanda la yus'alu amma yaf'alu. Wannan shine, wallahu a'lam.